Kuma ya kama hanyar ga gadan-gadan, kuma hanyar ga tsakanin duci da duci dole ta nan za a shigo, nan suka tare. Ko da ya zo sai Allah ya sa musu bacci, shine ma'anan waje Allah min bayni aidihim.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Don haka in kun samu masana mufassirin manyan littattafai, za ku ga cewa wannan aya kama an saukar da ita magananta so biyu. Wannan na farko dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Taifa. Wancan na biyu kuma shine lokacin da zai bar Makka zuwa Madina hijira, da aka kewaye gidan shi da ake ce Madarun Nadawa, ma bayanin suna cikin Suratul Anfal. Ba za mu je ba don zai ɗauke mana hankali. Da suka biyo suka shiga cikin gari har suka kai gidajensu lahiya lau. Suna nan sai wani ya zo daga cikin gari ya same su tsaitsaye suna ɗaɗa wuƙaƙe da masuka da kuma. Sai ce, wai me kuke halan? Suka ce, mutumin gana maka jira ya taimaka ya ɓaɓɓaci gumakanmu ya ɓace mu. Ce wani? Ce Muhammad. Sai ce, a wallahi yana gida. A'a, ba ka yana gida, wallahi yana gida, kuma nan ya biyo, don ni na gamu da shi. Nan ya biyo. Kai wani, ka gane ka ki faɗi, ai yaushe ne kai in ni gane da aiko kai ka gane. Ka ce to, dama dai ɗan sihiri na. Maimakon su yi imani. To wannan damuwa sai aka ce kai, ba wani abu ba, kawai dai a je a yi shiri ma, kashe shi ma dai kai a huta. Kun ji dalilin da ya kwana cikin damuwa tsakiyar dare, sai Allah ya turo mai mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Yanzu kuma Allah yana son ya haɗa connection, ya haɗa mishi alaƙa da wani abu wanda ke yaye baƙin cikin ko da mutum bai da uba, ko da bai da kuɗi, ko da mace ba ta da miji. Wannan alaƙa in aka yi believing, aka yi imani da ita, to za a samu waraka ga fitintunin duniya gaba ɗaya. Ita ce sallah. Don haka na farko sai Allah ya ɗauki mataki bari ya zo da shi, domin shi ma mai wa'azi ai yana buƙatar ya ga wasu ayoyi da za su ƙara mishi imani don ya ƙara gaskata shari'ar Allah. Shi ma yana buƙatar haka. Ba shi yasa Ali bin Abi Talib radiyallahu an yake tashi da dare ya je da ɗalibai ne makabarta, yana magana da kaburbura, alhali ya san ba su da ikon magana. Don me? Don wa'azi. Don shi ma mai wa'azi yana buƙatar ya dinga ƙoƙari ya samu abubuwa haka na alaramomi da ƙira'atul Qur'an da wasu surori da wasu abubuwa na al'ajab, ka dinga ɗan ganin su time by time don su ƙarfafi imaninka. Ya zama na imani, don mai risalar ce al'imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadatil amal wa yanqus bi naqsiha. Don haka mutum na buƙatan ayyukan addini, makabarta, salatul janaza, taimakon marayu, don dai ya samu ƙarin imani, da yawan nafilfili kuma a abin nan a cikin dare. Gyara mini wannan yana damu. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya zo gida ya same shi a ɗakin, yana ɗakin Ummi Hani. Ummi Hani radiyallahu anha yana ɗakinta, suna cikin gidaddajin nan tsadaddu manya da ke kewaye da Kaba. Amma iktalafal ulama an dalik, tarihi ya gagara ya mana matsaya guda, domin ita Ummi Hani inda an ka aihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai yana can bayan gidan Sarki Fahad. In ka fito daga Mina ka biyo hanyar ƙasa ka shigo rami wanda gada ce mai kilomitas da yawa, ko da za ka hitowa za ka hito dab da Makka, nan kusa ga abin nan, ya zan faɗe shi ku gane, akwai dai toilet babba a wurin.
Kuma ta gehen nan Marwa yake, an ce Safa da Marwa, to gehen nan ƙofar fita na Marwa yake. To can sama, can saman dutse za ku ga wani wuri da aka mai da shi yanzu maktab, an mai da shi abin nan maktab haka, littafai ne na tarihi, na hadisai, abubuwa da yawa. Da gida ne wurin, amma wasu daga cikin mahajjata in tarihin ya inganta suna zuwa suna ziyara wurin. La ita halin ga dai rayuwar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaban su Abu Jahal zai wahala a ce wai ya samu gida kusa ga Kaba, zai yi wuyar gaske, bai da wannan matsayi. Saboda haka ko yana da shi ko za su kore shi. Ko makarantarsu in ka diba Darul Arqam can take wajen Safa, dutsen Safa nan akwai wasu duwatsu na nan da ba su shiga ciki ba, amma duk haɗe suke da dutsen Safa ga wayanda suka je wurin. To nan ne aka yi Darul Arqam, makarantar farko ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ya ba da mafaka suna sallah ciki suna karatu, don sallah Kaba bai yiwa. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, malaika Jibrilu ne yake mai sallama tsakiyar dare. Me ya faru? Ya ce Allah ya ce in tafi da kai wurin shi. Sai ya ce kuma kaga ga dabba, sai ya zo mai da wata dabba da ake ce ma Buraka. Wannan dabba fara ce tas, ba ta yi girman alfadari ba, amma gaskiya ta fi jaki girma. Dabba ce mai saurin kai ka inda za ka. Ruwaya ta nuna Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam irin ta ce Allah ya hore mai yana hawa daga Iraki ko daga Syria in yana son ya zo wurin iyalin shi a Kaba. Wannan tarihin shi daban ne, akwai wani wuri da za mu cimma wannan insha Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam da ya hau wannan dabba, mala'ika Jibrilu sai ya wuce ya bar shi, ita dabba ta san inda za a. Don haka shi kuma Annabi bai san inda za a ba, amma dai mala'iki ya gaya mai za su haɗu ne a Sham, Baitul Maqdis. Ita dabba za ta kai kanta wurin, ta san kuma inda za ta bi ta kai kanta. Kuma kimanin saurinta ba gudu take ba, tahiya take. Amma bakin iyakar inda ganinta ya ƙure na tsololuwa inda ta hanga nesa, to in ta ɗaga ƙafa can ne ƙafa za ta tsaya. In ta sake ɗauka ƙafa ɗaya za ta sake ɗaga kanta, iya inda idonta ya kallo ƙafan kuma can za ta aje. Kaga tahiyan kila kilo 50-50 ne za a yi. To ko da ya je Baitul Maqdis alaihi salatu wassalam, babu kowa, yamti ne garin, babu mutane. Don haka sai ya sauka daga dabba shi, ba kowa tare da shi, shi kadai, bai zo da yaro ba, bai zo da kowa ba. Alaihi salatu wassalam sai ya kama dabba ga yana son ya daure ta kata tafi abinta. Sai aka yi mai ilhami ba tare da mala'ika Jibrilu ya zo ba. Sai ya je kan wata itaciya da ke wurin. Ita kuma wannan itaciya akwai annabin Allah, manzan Allah sama da 30 waɗanda suka taɓa zuwa wurin suka ɗaure dabba su ga wannan bishiya. Don haka ya je ɗaure dabba shi a wannan wurin. Wannan ya nuna ya yi nasara kenan. To ɗabi'an shi bai iya zama haka nan bai yi ibada ba. Kuma gashi babu azhar, babu la'asar, babu magare, babu salatul isha wala subhi. Don haka sai ga bai iya zama haka kafin abokin tahiya ya dawo. Shi kuma mala'ika Jibrilu ya tahi ya ƙara nemo excuse da izini a wurin Allah. Kafin ya dawo sai Annabi ya kabarta nafila alaihi salatu wassalam. Nan kuma wani ikon Allah ya shiga. Ya kabarta nafila shi kadai, dabba tana can daure. Da ya je sallamewa tun da daddare ne, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ya ji muryar dandazon mutane baya ne, su ma sun sallame, ashe sun bi sallah. Kuma ya waiga bai ga kowa ba, kuma ba aljannu ba ne.
Shine da mala'ika Jibril ya dawo tambaye shi ga abin da ya faru, ya ce eh, Allah ya tara dukkan rayuwar manzanni na duniya gaba ɗaya sun bi ka sallah. Saboda haka ya zama abin ga shugaban imamul mursali. Daga wannan lokaci ne ya samu wannan suna na imamul mursali, limamin manzanni. A dalilin haka yana nan sai mala'ika Jibril ya dawo alaihi salatu wassalam. Ka bar bako ya iso, dan adam ina buƙata ko abinci ko abin sha. Sai mala'ika ya zo mai da kof kof guda biyu. Wanga kof cike yake da giya, wanga kof cike yake da madara. Kar ku manta lokacin ai ba a hana giya ba. Idan ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ba laifi ba ne, tunda ba haram ba ce, ba a ji da aya da ta hana ba. Saboda haka sai ya ce mai ya ɗauki ɗaya ya sha, sai ya anshi na madara. Sai mala'ika Jibril ya murmushi ya ce wallahi ka dace, domin duk manzanni da ka gani suna abin da ya faru kenan. Don haka Allah zai baka matsaya, ka zama shugaban dukkan manzannin nan gaba ɗaya. Daga nan sai ya ce to Allah ya umarce ni in tafi da kai. Ka ganin kuma buraka babu inda za ta tafi. Yanzu tahiya ce ta kumbo Apollo, kuma babu jirgin kumbo Apollo. Ita ake ce ma mi'raji. Abinda ake ce ma Isra'i, tahiyan da suka yi da daddaren nan daga Makka zuwa wannan wurin shine Isra'i, Isra. Amma yanzu tashi kuma a ta sama wani babban aiki kuma, wannan shine mi'raji. Don haka suka tafi. Abinda malamanmu ahlul ilm mufassirin da suka yi rubuce-rubuce ba su gaya mana ba kaifiyar wada an ka tashi. Wannan kuma ba haƙƙinmu ba ne, mu dai an ce dai an tafi da shi. Magana ya ɗauke shi ga kafaɗa ko wani abu ya tattaka, kai dai wannan ba laluran mota ba. Amma dole mu yadda cewa an girmama manzanmu, kuma dole mu yadda yana da daraja, dole mu yadda yana da ɗaukaka, domin inda zai na bai yiwa ga ɗan adam ya tafi wurin nan, dole sai da oxygen. Ga yan kumbo Apollo ma suna zuwa kan Mars ta duniya wanda Gladys, amma dole sai sun tafi da oxygen. Shi kuma gashi lokacin ba a fara oxygen ba a duniya, don haka sai ya tafi da shi. Tafiya fa mai ba tafiya ba ba tahiya ba, bari batun nisan tahiya, domin masu kiyasi daga cikin magabata rahimahumullah sun rubuta cewa abin da zai ɗauki doki ya yi tafiya shekara 500 doki yana tafiya, shi da ya kai ka sama ta ɗaya. Kun ga nisan ya ɓaci, tafiya shekara abun na da nisa, to tafiya shekara 100, to tafiya shekara 500, kuma son aka yi cikin daren nan aje a dawo. Ku lura da wannan shi ma ba son aka yi a kai gobe ba, don ba a son Makka gobe a san baina, don an ka san baina kun ga faɗa za a yi kenan an kashe shi. Don haka yi sannan ake son a dawo, don a gwada maka Ubangijinka fa'alun lima yuridu ne, ma'aikata abin da ya ga dama, abin da duk ya ga dama sai ya aikata. Saboda haka da suka je sama wata ɗaya, shi mala'ika Jibrilu kaga shi ke da ikon magana, shi ya roƙi a buɗe mishi ƙofa. Suka same ta rufe, maimakon ƙofa ba zai buɗe ba sai ya samu famishin. Don haka sai ya ce da shi, man anta, waye kai? Hala ana Jibril, ya ce ni ne mala'ika Jibrilu. To ya ji shi ba shi kaɗai ba ne, sai ce da shi, waman ma'ak, waye ke tare da kai? Hala Muhammad. Mala'ika Jibrilu ya ce Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Qila, sai mai magana sai ya ce qad bu'isa ilai aw qad ursila ilaihi Har an aiko shi, magana cewa har an aiko shi kenan ya gwada kenan duniya ta kai ƙarshe, abinda suke nuhi kenan. Saboda haka aka buɗe musu ƙofa, aka buɗe ƙofa sai ga Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam, akwai ruwayoyi cikin Sahihul Bukhari wayanda suka zo da cewa an aje shi sama ta duniya shi kaɗai, saboda ta ƙofan ake bi da result na jarabobinku na yini. Kun san kowane yini mala'iku sai sun tattara addininka na yini, abubuwan da kai mai kyau daga alfijir zuwa magrib, daga magrib zuwa alfijir, za a je da su a kai ma Allah ya gani, alhali wa huwa a'lamu bihim, ya fi su sani, amma za su je su kai mai don shaida. Yini duka an yi breakdown ayyuka da kaka a yini, sallolin da kai da jam'i da jama'a, da sadakokin da kai da alherin ka duka an rubuta, in zina ma kai an rubuta. To sai aka ajiye shi na wurin matsaya ce na kakanmu, ubanmu na farko. In an biyo da fayil ɗinka sai ya duba, in ya ga ka zama ka yi aiki na yadda Allah na aljanna, sai ya barke da dariya. In an biyo da fayil ɗinka ya ga bayan tsiyayo ba abin da ka yi, sai ya fashe da kuka don jika ne ya halaka. Shi ne hikiman aje shi wurin. Ku duba kutubu sira. Sannan na aka wuce kuma za a sake irin waccan tahiya mai masafa ta 500, kuma aka sake loda tafiya irin ta lokaci tafiya 500, sai da aka kai sama ta biyu. Da aka je sama ta biyu, ita ma an same ta tana rufe. Saboda haka mala'ika Jibrilu ya nemi izinin a buɗe mishi ƙofa. Suka tambaye shi, man anta, waye kai? Ƙala ana Jibril, ya ce ni ne Jibril. Ƙila wa man ma'ak, waye ke tare da kai? Ƙala sai ce Muhammad. Ƙila qad ursila ilaihi ko kuma qad bu'isa ilaihi, akwai ruwaya biyu a haka gwargwadon siyakin hadisin da ka gani. Suka ce eh, lalle an aiko gare shi. Ana buɗe ƙofa sai ga Isa da Yahaya alaihi masallatu wassalam. Dama kun san yan uwan juna ne, ɗanwa da ɗan ƙane ne, ɗan ammi shi ne. Don haka abinda muka manta cikin siyaki shine Adam a matsayin shi na kakan shi ya yi mishi addu'a, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a da fatan alkhairi. Da aka je ma sama ta biyu, shi ma Annabi Isa da Annabi Yahaya alaihi masallatu wassalam su ma su yi ma Annabi addu'a sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne aka wuce zuwa sama ta uku. Ima abin da ya faru ga ta ɗaya ga ta biyu, ka tambaye su waye ni ne, wane wa ke tare da kai, wane ne? Suka ce ha an aiko gare shi, eh an aiko gare shi. Aka buɗe sama ta uku, sai ce sai gani ga Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, masu sharhi na wannan hadisi suka ce an kasa duniya kashe biyu, rabin kyawun duniya aka bashi shi kadai alaihi salatu wassalam. Daga nan shi kuma ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, suka haura zuwa sama ta huɗu. Zuwa sama ta huɗu, abin da ya faru ga ta uku ya sake faruwa ga sama ta huɗu, har aka buɗe masu, sai ga shi ga Idris alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ce wa rafa'anahu madha?
ورفعناه مكانا عليا.
Wa rafa'anahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi ga bagire mafi ɗaukaka. Allahu a'lam. Sai ga shi Idris, saboda ka yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, mun ɗaya shi na bako, an tarbe shi, an mai marhab marhab, an kuma yi mishi addu'a. Shikenan kuma aka nosa da irin wannan zangon tahiya, kuma sai ga su zuwa sama ta biyar. Sama ta biyar kuma abin da ya faru ƙasa shi ya sake faruwa ko ina dai sai an tambaye su waye. Mala'ika Jibril ya ce ni ne, tare da wa kake? Ce ni ne da Muhammad.
Ma su ce qila ce qad ursila ilaihi ko ma qad bu'isa ilaihi, an aika gare shi, eh tabba an aika gare shi. Su ma yana buɗe mishi sai ga Harun, Haruna dan uwan Musa, Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku madha
وأشركه في أمري.
Saboda me? Saboda me?
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Wa nazkuraka madha Innaka kunta
إنك كنت بنا بصيرا.
Kun ji Harun alaihi salatu wassalam shi yake zaune a sama ta biyar, kuma yi wa annabi mu addu'a sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya ce aka ci gaba da nusawa da ni zuwa sama, wani abu sai manya, sai gashi kuma sun je sama ta shida, kuma abin da ya faru ga ta biyar shi ya sake faruwa ga sama ta shida, shine aka buɗe sai gashi ga Musa alaihi salatu wassalam dan uwan Harun. Musa babban manzo, jarumi, mayaƙi, gwarzo. Saboda haka sai shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu addu'an Musa alaihi salatu wassalam. Daga nan annabi ya ce aka sake nusawa da ni har zuwa sama ta bakwai. Zuwa na sama ta bakwai shine sai aka nemi izini da dai duk bayanai da suka wuce baya, aka buɗe mini sai ga babana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi kuma Annabi Ibrahim sai annabi ya lura akwai wani ɗaki da ake ce ma Baitul Ma'mur. Shi Baitul Ma'mur, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya lura yana da ƙofa, ana shiga ciki ana ibada ana hita. Kowane yini mala'ika 70,000 ka shiga ciki ya yi ibada. In ya yi ibada gobe wasu 70,000, jibi 70,000, gata 70,000. Duk 70,000 ɗin da sun ka shiga babu wanda zai dawowa. Gobe wasu ne daban, 'yan 70,000 daban, jibi kuma 'yan 70,000 ne daban. Kuma tun farko da suka fara ba su karewa sai ranar busa ƙaho. Saboda haka sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tarbi annabi marhab, ya yi mai addu'a, ya yi mai addu'o'i na albarka da nasara da sauransu. Annabi ya ce na lura cewa akwai wasu ƙananan yara da yawa gewaye da shi Annabi Ibrahim, shi kuma ya jingina bayanai ga Baitul Ma'mur. Wannan ya nuna ko cikin manzanni shi ma Annabi Ibrahim babba ne, amma kuma babba yana da babba. Saboda haka ya shi yasa cikin salatul janaza, sallar gawa da ake na ƙananan yara, addu'o'insu daban. Daga cikin addu'o'insu, don su ba za a ɓata lokaci wurin roƙon musu gafara, Allah ka yaye musu, Allah ka ji kansu, ba za ka ɓata lokacinka akan wannan ba. Za ka yi ƙoƙari ne ɗaya ka roƙa ma iyayen yaron nan Allah ya ba shi shi yaron ceton iyayen shi, tunda ya mutu ba da laifi ba. Na biyu, shi ma yaron za ka roƙi Allah ya ɗaga darajar shi, rayuwar shi, a sa shi cikin wa'annan yara. Shi suna ake ce ma kafalatu Ibrahim. Kafala ma'ana reno ko kula na leman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To yanzu ba a son mai dogo magana yanzu. Abin da ya faru, ruwaya ta zo mana kala biyu. Ita wannan ruwaya ta wannan hadis wanda yake Buhari da Muslim suke takharijin shi, daga nan ne Allah ya yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan daga nan suka ƙara gaba sai ga itaciya da ake kiranta Sidratul Muntaha. Wannan Sidratul Muntaha na ita wannan sidra itaciya ce mai ban mamaki, domin kowane sakan ɗaya ko sa'a ɗaya canza launin kala ganyenta ke yi, da canjin kala da ya kai miliyan 1.
Don haka wannan itaciya ikon Allah ce, kuma kunnuwan tana da girma, suna da faɗi. Wannan ake kiran, an kira ta Sidratul Muntaha saboda daga nan dukkan wani mala'iki, dukkan wata halitta, to an ja mishi layi kai ya kuskure ya wuce itaciyar. Me ke ciki? Wallahu a'lam. Amma dai alama ta gwada da an wuce fa an kai, an fara kai wani wuri. Kuma gefe da Sidratul Muntaha akwai Lauhil Mahfuz. Shi kuma Lauhil Mahfuz, kowane irin abu na labarin duniya da lahira yana cikin Lauhil Mahfuz. Akwai sunanka wurin, akwai sunan mahaifinka da mahaifiyarka, da shekarunka, da ajalinka, da sana'anka, da aikinka, da garinku, da jihanku, da ƙasanku, da halinka, da tsawonka, kai baki ne, ja, ɗan iska ne, ko kai mutumin kirki. Komi yana cikin wannan Lauhin Mahfuz. Ruwaya ta biyu ta ce an umarce shi shi ya wuce. To fa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma da mala'ika Jibrilu, ya za ka taho da ni tun duniya ƙasa muna tare, ka zo da ni inda ban sani ba, kuma ka ce in wuce ni ɗai, ka zo mu tahi mana. Ni ɗai zan wuce? Ce ai ce mai aka in ni kuskure ni wuce wurin ga wani abu zai ƙone ni. Don haka kai kaɗai yanzu aka ba izini ka ƙara gaba. To wannan da in kun karanta kutubu sira, Isra'i wa Miraj, za ku ga wannan. Ni ma dai ina jin tsoro, bari in takaita nan. Ni dai ban san abin da, ban daga nan dai ni ma ban san abin da ya faru. Illa abu ɗaya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ya zo ya wuce sama ta bakwai, ya zo sama ta shida. Sai Annabi Musa ya tare shi tunda ta ƙofar nan zai bi inda yake. Sai ya ce mishi, menene aka farlanta ma jama'anka? Sai ya ce an farlanta mana sallah 50 a yini. Nabi Musa ya ce a ka koma, ka je ka nemi sauƙi ga Allah, domin ni na san wadani da jama'a ta bani Isra'il ba su iyawa, ka koma. Sai ya sake komawa, ya je ya nemi zati sauƙi. Kuma da annabi ya je bai ambaci kanshi ba, don ɗabi'an shi kenan, bai cewa nafsi nafsi. Da ya je sai ya ce ya rabbi ummati, ya Allah al'ummata. Kenan shi yana iyawa ya yi sallah 50 a yini, amma yana tausaya ma al'umma te. Saboda ka sai Allah ya ce to na rage 5. Ya dawo, Annabi Musa ya ce nawa aka rage maka? Ya ce yanzu an mai mini 45. Annabi ma na kuri an rage. Sai ya ce a wallahi ka koma, ka sake komawa ka je ka roƙe shi sauƙi. Ku dibi wani san wurin kuma ya sake komawa. Kuma yanzu kaga ruwaya ta nuna ba tare da mala'ika Jibrilu yake ba, ba a kawo haka ba. Ya je Allah ya ce me ya dawo da kai kuma? Sai ya rabbi ummati, ya Ubangiji al'ummata, yi mun sauƙi. Sai ya ce to na mayar 40. Da ya dawo ne Musa ya ce 40, wallahi ka koma. Mun kuru wallahi. Ka koma ka je ka nemi sauƙi. Haka dai annabi ya ce in tai wurin Allah in dawo wurin Musa, in tai wurin Allah in dawo wurin Musa. Jama'a ku ce sallallahu alaihi wasallam. Har sai da Allah ya ce, ya sai da Ubangiji ya ce to na mayar maka 5. Da ya dawo Annabi Musa ya ce menene magana da ma? Ya ce ya mai mini 5. Sai ya ce a'a, koma Allah, koma ka roƙi sauƙi 5 gaini.
Ka san ko da ni da Bani Isra'ila wahala da na sha? Annabi ya ce, wallahi yanzu kan na ji kunya. Na ji kunya, duk sanda ni ta ya ce ya rage, in koma ya ce ya rage, wallahi yanzu kan na ji kunya. To shine sai Allah ya gaya mishi cewa al'ummanka an farlanta musu sallah biyar, amma tun da kai ka nemi sauƙi, rahamata zan mai da kowace sallah 10. Don haka yanzu sallan azahar da muka yi, in Allah ya karɓa maka azahar 10 kenan. La'asar da muka yi, in Allah ya karɓa maka la'asar 10. Magariba ta anjima, in Allah ya karɓa maka za a rubuta maka magariba 10. Haka nan in isha'i ta Allah ya karɓa ma zai rubuta ma isha'i 10. Haka nan su bani. Nassin Qur'ani ya ce man ja'a bil hasanati falahu.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
To yanzu dai hali irin na Abdurrahman ya ce mu bari haka nan. Saboda haka yanzu kamata ya mu haƙura mu tashi gobe mu ji wai da ya dawo wurin dawowa kuma me ya faru. Haka da ya koma Makka shin me ya faru? Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.